Farko shine a ɗangala wando ba sunna ba ne.
Auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Yan uwa, barkamu da sake saduwa da ku a wannan tasha mai albarka mai suna Mai Barota TV. Zan yi muku bayani akan ainihin kadiya da take yawo a social media, musamman maganan Sayyidi Imam Junaidu da ya yi akan ɗangala wando, yadda ya ce ɗangala wando ba sunna ba ne. Ku saurara ku ji daga bakin shi kamar haka.
Farko shine a ɗangala wando ba sunna ba ne. Ɗangala wando ra'ayi ne, idan kana da ra'ayi ka ɗangala wandon ka, labas.
Haka. To idan Imamu Junaidu ya ce ai ba sunna ba ne, eh, yana da ilimi akan haka. Wataƙila yana son ya gaya muku akwai wanda suka ce mustahabbi ne. In ka ɗauka mustahabbi kuma yayi, shi yasa ya ce ba sunna ba ne. Kamar wannan Bakar Ismaili a cikin Alfikir Wadi ya ce sunna mustahabbi ne, yustahabbu. To saboda haka in kun ji malaman mun sun yi magana, suna magana da ilimi ne, amma saboda ku ba ku iya bambance, ba ku da karatun fiqhu, ba ku iya bambance maganganun malamai, shi yasa kun ɗauki abin da wani zafi. To abin da Imam Junaidi ke magana kenan. Eh, akwai wanda suka tafi mustahabbi ne, to shi in ya tafi mustahabbi ne ba sunna ba ne, ba laifi. Abin da zai baku mamaki, ga sunnoni da dama da dama wanda wannan wahabiyawan ba sa ɗabbaƙawa, sai magana kan ɗan wando. Ka sanya rawani, sa rawani sunna ne na manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Rike sanda, hamalul asa sunnatun min sunnin nabi. Riƙe sanda sunna ne daga cikin sunnonin manzo Allah. Amma ka duba wahabiya wannan kakab ba mai riƙe sanda. Idan ka ga sanda a sai dai a hannun shehunan mu. Riƙe sanda, hamalul asa sunnatun min sunnil anbiya. Riƙe sanda sunna ne daga cikin sunnonin annabawa, amma ba sa yi. Amma ka duba shehunan mu na ɗariƙa, duk inda za su je da sanda a hannunsu, sannan kuma da rawani. Ba kasafe kake ganin wahabiya suna yin rawani ba. To ba wai sa wando ko sanya izari ko ɗangal wando shine kadai sunna da ake magana a kansu ba. Ga aswaki, tasawwaku fa inna fi suwaki. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce laula an ashukka ala ummati la amartuhum bis siwaki ma kullu wudu'in ko kuma inda kulli salatin. Ya zo da ainihin siga guda biyu. Ba dan kan na takura ma yan al'umma ta ba, da na umarce su da yin aswaki yayin kowane sallah. Sannan kuma abin da zai baku ainihin mamaki shine wahabiya wannan, to a kaddara ma annaba maganan da manzala sai hadisin yake yi, fama asfala min alka'abaini fa finnar. To yanzu ku duba wa'annan malaman, ku duba ga sunan malaman wahabiyawa masu bin gwamnati, kalle su saboda kwaɗayi an tashi an tafi wajen shugaba, kuma kalla wandunan su, ku duba ku ga wandunan su, ga wandunan su ga baki ɗaya a sauke. Ashe kun zama kenan amartukal kaira lakin ma atamartu bihi wa mastaqamtu fa ma qawli lakastaqimi. Kun zama irin mutanen nan masu ba da umarni da alkhairi, amma kuma su ba sa aikatawa. Eh, atamaruna nasu bil birri wa tansawna anfusakum wa antum tatluna alkitab afala taqilun. Za ku rinka ba mutane umarni su rinka ta aikata aikin alkhairi, kuma ba ku aikatawa. Yanzu kalla wandunan su, ina sunna a nan? Kalla wannan bin Usman, ina sunnan a nan wajen? In dai kuma ana maganan dangala wando ne ko kuma sake wando, to ai mu ma malaman mu ba sa sa wando ya wuce haka, ba sa sa. Amma duk da haka kallon malaman mu kuke na bid'a, da mun kanmu kuna ce musu yan bid'a, ba ma dangala wando. To yanzu kun nuna mana dangala wando a wurin malaman ku, ga sunan. Kalla bin Usman, gashi ga shugaban kasa. Kalla wannan rijiyar lemu yake ko rijiyar zaki ne ko rijiyar tanjirin ne? Kwaɗayi. Ku girmama kanku, ba sai kun je wajen shugaba ba. Shugaba shi kamata ya zo wajen ku. Al ilmu yu'ta wa la ya'ti. Ilimi shi ake bi, ba shi yake bi ba. Eh, ku je ku saurari ainihin tarihin malaman mu. Shehu Gibrima sai dai a zo wajen shi, wallahi ba tare ba dai shi ya tashi ya je wajen mutum ba. Haka Shehu Ibrahim sai dai a je wajen shi, ba dai shi ya tashi ya zo wajen mutum ba. Sai dai in yayi tafiya ya tafi wata ƙasa, to shugabannin masu suke neman shi ya sauka, bako ne, amma shi sai dai a je wajen shi. To kalla irin shugaban da kuma kalla gani, ga sunan wannan ma sauran ni ba san sunan su ba, amma ka duba gashi wannan bin Usman, kalla wannan shi, kalla wannan rijiyar tanjirin, rijiyar lemo ne ko rijiyar mai sunan shi, kalla ka gani. Haka sunnan take, haka sunnan. Ku kalla wandan su, duba ku gani, gashi nan sun dangale. To ya za ku rinka ba mutane umarni da alkhairi ku ba ku aikatawa? Eh, to bari za mu yi magana akan ma maganar dangala wandon da kuke magana, dangala wando za mu yi magana akai. Za mu ji me matsayin malamai akan dangala kaya. Annabi dai bai sa wando ba, sabon manzon Allah ma ba sa wando ba, sun yi amfani da izar ne.
Kuma a cikin sabon manzo Allah sallallahu akwai wanda kayansu yana jan ƙasa, kayansu har suka koma ga Allah su yana jan ƙasa ma. Eh, akwai su. Idan ka duba cikin littattafan, duk littafi wanda ya magana akan fikihu, ana buɗe babi da ake kira kitabul libas, littafi na tufafi. Idan ka duba a cikin Riyadus Salihina an fitar da kitabul libas. Idan ka duba a cikin Bulugul Maram nan ƙasa ƙasa ma, Ibn Hajar ya fitar da kitabul libas. A cikin Riyadus Salihin Imam Nawawi ya fitar da kitabul libas. A cikin ainihin Alfiqhul Wahid, Bakar Isma'il ya fitar da kitabul libas. A cikin Sahihu Muslim za ga shi ma Imam Muslim ya fitar da kitabul libas. A cikin Sahihul Bukhari shi ma Imam Bukhari ya fitar da, a cikin Sahihul Jami' nashi ya fitar da kitabul libas. To duk littafai da aka yi magana akan fiqhu, ibada, tufafi, za ga akwai kitabul libas. To duk wa'annan littafai da lissafa muku sun kawo hadisin da manzala sallallahu alaihi wasallam ya ce, Imam Muslim ya rawaito shi, Bukhari ya rawaito shi, hadisin da manzala sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, hadisin Imam Tirmidhi ya fitar da hadisin, sannan Abdullahi dan Umar ya rawaito hadisin. Abdullahi dan Umar ya rawaito hadisin daga manzala sallallahu alaihi wasallam daga Sayyidina Abubakar. Manzala sallallahu alaihi wasallam yana zaune sai ya ce wa sahabbai, man jarra saubahu kuyala la yanzu, man jarra saubahu kuyala la yanzuru Allahu ilayhi yawmal qiyama. Duk wanda ya ja tufafinsa dan takama, Allah ba zai kalle shi da idan rahma baran alkiyama. Sai na Abubakar na gebe sai ya ce, ya Rasulullahi, inna izari yastaraha illa an ata ahadahu. Lalle tufafi na yana jan ƙasa sai ina yi ina jin shi yana jan ƙasa na Sayyidina Abubakar. Sai manzo Allah ya ce, Abubakar, lasta mimman yaf'aluhu kuyala, ai kai baka cikin wanda ya ja tufafi dan takama. To ashe in ka ja tufafinka ba dan takama ba, ba ka yi shi dan isa ba, nan ma akwai magana kenan. Shi babu laifi kenan. Idan kai shi kuma dan takama shine akwai laifi kenan. An fahimta ko? To amma mafi kyawu shine takaitawan. Kuma duk wannan magana da suke yi, mu malamanmu na sufaye ba wai muna sa kaya ya ja ƙasa ba ne, ba wai muna take wando ba ne. Ai duk mai hankali ma ko dan saboda tsafta ai ba zai take wando ba. Amma ga sunnoni na manzo Allah sallallahu alaihi masu ƙarfi, ba za ku kwadaitar da mutane akai ba, sai ku zo kuna wani dangala wando ku ce manzo Allah ya dangala wando. Manzo Allah bai taba sa wando ba. Duk wanda ya ce annabi ya dangala wando ƙarya yake yi. Annabi bai taba sa wando ba. Annabi bai taba sa wando a rayuwarsa ba. Irin wanda kake sawa annabi bai taba sawa ba. Annabi yana sa izar ne. Saboda haka za mu dan yi bayani a taƙaice akan hukuncin shi kan shi dangala kayan. Ya za mu yi bayani. A duba littafin Alfiqhul Wadih, mujalladi na biyu na ainihin Muhammad Bakar Ismail. Za mu ji Dr. Bakar Ismail, za mu ji inda ya magana. Malai ce yustahabbu inda aksari ahlul ilm. Eh, ya an so, yustahabbu mustahabbi ne. Mustahabbi kaga ba farilla ba, ba sunna ba, ba kuma wajibi ba. Dangala wando ko dangala kayan mustahabbi ne, mustahabbi ne. Hukunci shi kenan. Taqsiru siyab shine yanke tufafi ila muntasifi saƙaini, zuwa daidai ƙauri. Kaga mustahabbi aka ce, eh, mustahabbi. Au ilal ka'abaini, ko zuwa idan sawu. Bal ba haka ba, adda ba'duhum zalika min sunan, amma akwai waɗanda suka ce sunna ne. Al mustadillina bima rawahu Tirmizi, suna kafa hujja da abin da Imam Tirmizi ya rawaito fi Shama'il, a cikin Shama'il, anil Ash'ab, daga Ash'ab bin Sulaim dan Sulaim, kale ya ce samitu ammati, na ji goggota, tuhaddisu an ammiha, ita ma tana ba da labarin kawunta. Kala ya ce bainama amshi, yayin nan ina tafiya, iza insanun kalfi, sai ga wani mutum a bayana, ya ƙuli yana cewa irfa izaraka, ɗage ɗan ɗage ainihin kwarzallanka, zanin da kasa ɗan ɗage shi, fa innahu atqa, shi ya fi ainihin tsarki, wa abaka, shi ya fi ainihin wanzuwa. Yace faltafattu, kawai sai na waiga, fa iza huwa rasulillah, sai gashi ashe manzon Allah ne sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Fa qultu, sai na ce ya rasulullah, ya annabin Allah, inna ma hiya burdatum mulha'u, ai wannan wata irin ainihin bargo ne wanda yake da ainihin kaushi mai santsi, zalim zamewa yake yi da kanshi. Faƙala, sai manzala ya ce amma laka fi uswatin, shin ba za ka bi ba ka son ka kasance cikin kyakkyawan ɗabi'a? Fa nazartu, sai ne kallo, fa iza izaruhu, sai na duba sai na ga ainihin tufafinsa, kwarzallan manzo Allah, Ila nisfi saqaihi, bai wuce ƙaurinsa ba, bai wuce menene ƙaurinsa ba. To wannan hadisi ya tabbata cewa manzo sallallahu alaihi wasallam izar yasa, ba wando ba. An fahimta ko? Ba wando ba. Kuma babu laifi idan ya zamanta cewa ka ainihin ja tufafinka daidai, in dai baka taka shi ba, in dai takawan shine takawan saboda kada najasa ya je ya taba, wannan babu laifi akan haka. Amma kuma kada ka ga mutum misali dan ya sa kaya, kayan na jan ƙasa, ka ce mai ai yayi da gangan, a'a, ko yayi dan girma, a'a. Amma idan ya dan girman kai da takama, wannan bai inganta ba. Eh, bai inganta ba. Sai na Abubakar har ya koma ga Allah kayan shi na jan ƙasa. An gane ko? To sai malam ya ce idan an ce alburdatu almulha'u, ya ce hiya kasa'un mukaddadun fihi bayadun wa sawad, wani irin tufafi da ake ɗinka shi, a cikin shi akwai fari akwai baki. An gane ko? Shine ma'anan menene mulha'u. Sai malam ya ce walakin Rasulullah amarahu an yaqtadiya bihi, manzo Allah ya bashi umarni ya koyi da shi fi taqsir siyab, wajen ainihin takaita tufafi. Eh, babu laifi a takaita tufafin, ya fi a take. Mu ba mu ce aje a take ba, amma ku rinka kambaba magana kuna nuna kaman dangala wando. Yin aswaki ya fi dangala wando zama sunna, domin shi aswaki har ma an danganta shi da ibada. Yin aswaki ya fi ka dangala wando, sa rawani ya fi ka dangala wando, sa rawani. Eh, wa in lam yu'addi biha, malam ya ce amarahu an yaqtadiya bihi, ya bashi umarni ya koyi da shi fi taqsiri siyab, wurin yanke tufafi. Wa in lam yu'addi isbalaha ila al-kuyala, idan dai ya tabbatar da cewa idan kuma ya sake wandan yana jan ƙasa, in bai ainihin irga hakan yayi dan takama ba ne, babu laifi. Eh, wa in lam yu'addi isbalaha ila al-kuyala, in dai bai tabbatar da wannan jan da yake yi yana jan ƙasa yana yi dan girman kai dan takama ba ne, to in kayanka ya ja ƙasa ba dan takama ba ne, babu laifi. Saboda me? Saddul lizzari'a, saboda saddul zari'a, a kiyaye alfarman musulunci, a kuma kiyaye ainihin alfarman shari'a. An gane ko? Sai malam ya ce wastadallu aidan bima rawahu Ahmad wa Tabarani, malamai sun yi dalili a bisa abin da Ahmad da Tabarani ya rawaito fil Awsat, a cikin Awsat, an Anas, daga Anas, annan Nabi sallallahu alaihi wasallam qala al izaru ila nisfi saqi, shi kwarzalle wando ana sa shi ne zuwa ainihin rabin sawu, zuwa rabin saki idan kafa, au ila al ka'abaini, ko zuwa idanun kafafuwa. La kaira fi asfala min zalika, babu alkhairi da abin da ya kasa da wannan. To kasan ne babu alkhairi ko kafan ne? Wandan ne babu alkhairi ko kafan ne? An gane ko? Sai hadisin da Imam Tirmidhi ya rawaito da Nasa'i daga Abdullahi dan Umar har yanzu, man jarra sobahu kuyala lam yanzuru Allahu ilayhi yawmal qiyama, duk wanda ya ja tufafinsa amma fa dan takama, kaga istisna'i, dan takama, dan takama ya ja tufafin, lam yanzuru Allahu ilayhi yawmal qiyama, Allah ba zai kalle shi da idan rahama baran alqiyama. Faqalat Ummu Salma kaifa tasna'un nisa ya Rasulullah, to mu mata kuma yaya mu mata? Kaifa tasna'un nisa bi zailihinna, ya mata za su yi da gezan kayansu da yake jan ƙasa, yaya za su yi da shi? Faƙala sai manzala ce tarhina shibran, ku kuma mata an ba ku dama ku rinka jan tufafin ku shibri, zira'i ɗaya kenan, ya zama ya ɗan wuce ƙasa, ya ɗan wuce ainihin kafa ku da zira'i ɗaya. Su mata an ba su wannan umarnin. Ƙala sai su ce izan tankashifu a ƙadama wunna, mata za su rinka yaye digadigansu ne? Ƙala sai ce fayarki na zira'an, su rinka jan ainihin kayansu yana jan ƙasa zira'i ɗaya, wala yazidna alaihi, amma kar su ƙara. Mata ana son kayansu ya je ƙasa har ma a ƙara zira'i ɗaya yana jan ƙasa domin ya rufe musu jikinsu gabaki ɗaya, duk da ƙafan mace ma al'aura ne. Wa qul lil mu'minati yaghdudna min absarihinna wa yahfazna furujahunna wa la yabdina zinatahunna illa ma zahara minha. Suka ce ma adal waji wal kaffaini, fuska da tafin hannu su ne kai ba al'aura ba a jikin mace, amma duka mace almar'atu kulluha auratun. To sai hadisin da Imam al-Bukhari ya fitar da shi kamar yadda ne bayani a hakan nan, Muslim ya fitar da shi. An gane ko? Sai malam ya ce wahalu jawaz huwa an tazida alama huwa ja'izun lirrijali bi qadri zira. Ita mace an ba ta dama ta ƙara daga inda aka halatta wa maza ta ƙara zira'i ƙwaya ɗaya. Wa annal isbala, kuma ainihin sakin wannan ainihin kayan Yakunu fil qamisi wal amamatu wal izara, wa annahu la yajuzu isbalu tahta al ka'abaini idza kana lil khuyala. Bai halatta ba ka ja kayanka ya wuce ainihin idanun sawunka, amma fa in ka yi shi kuyala dan takama. Sai malam ya ce wallazi ya qasidu bi anna al isbala la yuhram illa iza qusida bihi al khuyala. Wallazi yaqta'u, wanda yake yankewa babu laifi, in ka yanke kayanka iya nan ba laifi, yustahabbu an su, mustahabi ne, a wani kaulin kuma sunna ne. Sai ce bi annal isbala, amma sakin la yuhramu, ba an ce maka fa haramun ba ne ka sake kayan a taka shi, ba haram ba ne, illa idza qusida bihi al khuyala, sai dai idan an yi nufin takama da haka, sai dai idan an yi nufin takama da haka. To idan Imamu Junaidu ya ce ai ba sunna ba ne, eh, yana da ilimi akan haka. Wataƙila yana son ya gaya muku akwai wanda suka ce mustahabbi ne. In ka ɗauka mustahabbi kuma yayi, shi yasa ya ce ba sunna ba ne. Kamar wannan Bakar Ismaili a cikin Alfiqh Wadi ya ce sunna mustahabbi ne, yustahabbu. To saboda haka in kun ji malaman mun sun yi magana, suna magana da ilimi ne, amma saboda ku ba ku iya bambance, ba ku da karatun fiqhu, ba ku iya bambance maganganun malamai, shi yasa kun ɗauki abin da wani zafi. To abin da Imamu Junaidi ke magana kenan. Eh, akwai wanda suka tafi mustahabbi ne, to shi in ya tafi mustahabbi ne ba sunna ba ne, ba laifi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.